Wato za mu kira zuwa ga ciyarwa. Duk da yake wannan shekarar bisa ga adalci an fi samun sauƙi bisa ga bara. To amma kuma sauƙin dai bai isa ba har yau. Muna kira ga masu hannu da shuni, kuma kira iri wanda na yi shekarar da ta gabata, tun daga shugaban ƙasa, mataimakin shi, 'yan majalisun shi, ministocin shi, har zuwa ga gwamnonin shi, har zuwa ga ciyamomi yanzu na local government ko 'yan majalisar jiha, har zuwa ga manyan 'yan kasuwa ga sunan daban-daban. Akwai wani ɗan kasuwa wanda ma sai ka game taron ma'aikatan gwamnati 1000 ya fi ƙarfinsu ko? To har su waɗannan 'yan kasuwan duka muna kira da cewa ku ji tsoron Allah. Har yau dai ciyar wadda ake yi bata yi ba, bata isa ba. A ci gaba da ciyar da talakawa, a ci gaba da amfanar da su, musamman cikin wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Har yau akwai al'umma da take cikin yunwa. Har yau akwai waɗanda abin buɗe baki ma yana buwayarsu ko? Na samu ne kuka yake yi, me yake ma kuka? Shi bai yi buɗe baki ba kuma ga sahur tafi. Ya ce la haula wala quwwata illa billah. Kuma a birnin Sokoto ga jikokin su As-Siddiqul Akbar. Ina jikokin Dan Fodiyo suke? To ga irin waɗannan talakawan, a ɗiba a ciyar a basu. Kuma wannan ciyarwan kada ta tsaya ga mutum ɗaya, ta je zuwa ga kowa. Abincin da ake a gidanka, ɗebo ko da ƙalilan ne, samu wani bawan Allah wanda bai da gata, ba shi ya ci. Je sawa buhun hatsi, sa a yi kunu, fito da shi lokacin buɗe baki, ba al'ummar musulmi su yi amfani da shi. Musamman mun san yadda jihar mu take ta Sokoto, Allah ya albarkace mu da yawan zafi ko? Ga tsananin zafi, sannan kuma ga tsananin yunwa, sannan ga wasu cikin manyan motoci dan ƙara dan ƙara suna tafiya. Idan mutum ya ce a ciyar kuma a ce ya yi laifi ko? Bara haka aka sa ni gaba, aka ce na yi laifi, na ce wai a ciyar, ai bai kamata ya yi wannan maganar ba, domin ran da Allah ya halicci ɗan adam, to inda an ce ran da Allah ya halicci ɗan adam, to Annabi Muhammad na raye ko? Har zuwa yau ba a taɓa ƙoshi kamar shekaran bara ba. Amma ni ba a baki na ba, a bakin waɗanda suka ƙoshi ɗin suka ba mu misali. Akwai kaji na ta ɗawafi, an gina ɗakin Ka'aba daban-daban a jihar Sokoto, kaji na ta ɗawafi, kaji na ta ɗawafi. Duka na ce dai bai yi ba. Kaji masu ɗawafi aljannu ke sayan su, aljannu Annabi Suleimanu suke saye su, su je su kai gidajensu. Talaka na neman gari wannan ya ci bai samu ba, garin rogo bai samu ba. Na ce bai yi ba. Irin wannan tafiyar ko ba da ni ake yin ta ba. Tafiyar da ake da ni ita ce tafiyar da za a ɗebo a ba talaka, a zagaya ina mai bukata yake, a miƙa mai, wanda bai ci ba ya ci, maimakon a saya kajin a je kasuwa a sai shinkafa a zo a rarraba ba mutane. To alhamdulillah, bana ma sai gashi an ce ana son a raba shinkafa ko? To ban san shinkafan mi ce za a rabu ba. An ce za a rage mata farashi. Don me za a rage mata farashi? Muna cikin wadata, a rage ma shinkafa farashi. Kaji na ɗawafi, mutane sun wadata, suna cikin daɗi, suna cikin yalwa, kuma a zo a ce za a kwashe kuɗin hukuma a sai shinkafa a zo a rage mata kuɗi. A dole a ƙara mata kuɗi dai, in dai har gaskiya ne. Wai ba wani abu ne ake ba. Masjidu Ali ibn Abi Talib ne wasu suka fara ba da shawara a zo a rusa masallacin.
Na ce a zo a rusa masallaci, ba nan aka fara cewa za a rusawa ba, ɗakin Ka'aba aka fara cewa za a rusawa. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Laka masu ƙoƙarin rusa masallatai da sauransu, ga yadda Allah ke yi da sunan, ba nan aka fara cewa za a rusa ba. Wasu kuma a'a, a haɗa ne faɗa da mai girma gwamna ko mai girma wane ko mai girma wane. Ne ce ko mai girma wa ko wane ne, a haɗa ne faɗa da shi in dai ba a haɗa ne faɗa da Allah ko manzon Allah ba. A haɗa ne faɗa da kowa in dai ba a haɗa ne faɗa da Allah ko manzon Allah ba. Kuma wannan mimbari ba ni kamfen na kowa a cikin shi in ba na Allah ko manzon Allah ba. Mimbari ne da kake ji ana faɗin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, irin su Usman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, waɗanda su ne mumine na gaskiya, waɗanda Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan ko?
أولئك هم المؤمنون حقا.
Allah ya ce su ne mumine na gaskiya. Don haka wannan gaskiya ce nake faɗi. A fito a ciyar da mutane, a fito a ciyar da mutane, a fito a ciyar da mutane, a taimaka musu. Har yau dai suna cikin wahala. Har yau akwai waɗanda ba sa iya buɗe baki kuma su yi sahur. Wasu kuma suna can inda dala za a karya kumallo, suna iya karya kumallo da dala ko su yi sahur da dala, su yi buɗe baki da pound sterling. Akwai waɗanda sun kai wannan matsayin. Sannan wannan kada a ɗauka waɗanda suke gefen gwamnati ko a'a, har ku 'yan kasuwa, har ku 'yan kasuwa kuna ciki, ku ɗebo ku ciyar. Masu dukiya, masu hali, waɗanda suka taskace, su ɗebo su ciyar. Ko jira kake sai mutuwa ta zo maka? Yau gashi an kai ka cikin kabari, an rufe 'ya'yanka, an raba dukiya, wancan ya ɗauka ya sai makaruwa a tamfata 200,000, wancan ya sai makaruwa leshin 500,000, wancan ya ɗauka, ana ci ana shagalin biki da dukiyar. Kai kuma kana cikin kabari kana ɗanɗanar abin da ka sana'anta makanka, abin da ka shuka makanka a cikin rayuwa. Don haka ka ɗiba ka bayar. Allah Maɗaukakin sarki yana karantar da mu cewa fa rayuwar nan fa ba dawwamammiya ba ce, lokaci ke gare ta, kuma lokacin nan ƙalilan ne. Annabi ya ce sittuna au saba'una. To sittuna au saba'una a lunka ma sau 10. Sittuna au saba'una ko? To mu ɗauki saba'una. Saba'una ɗin ma a lunka ma sau 10, ba 700 ba? Shekara 700 ko ba su ke ba su ke nan ba? To da shekarun nan 700 har yau baka kwan 100,000 duniya ba. Menene riba? Ran da mala'ikin mutuwa ya zo ya damƙe ka, menene riba? Menene dukiyar taka za ta amfana maka ga mala'ikin mutuwa gabanka? Allah Maɗaukakin sarki na cewa ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ku mu'minai, ku ciyar mimma razaqnakum ko Daga abin da muka azurta ku da shi. Ku ɗiba cikin arzikin nan da muka ba ku, ku ɗiba ku ba suwa tun gabanin wani yini ya zo, wanda wannan yinin fa labai'un, babu kasuwanci fihi a cikin wannan yinin. Wallahi ɗan adam zai ce, ya Allah, da uwata da ubana da matana da ‘ya'yana na bayar, a rage mini azaba ta minti 30, ya Allah, in ɗan ji sassabci. Allah ya ce ina. Wannan yini ne wanda babu wani kasuwanci a ciki, wala kulla, kuma babu wata soyayya ciki. Allah ya sake ka ce in kana da wani masoyi wanda ya ɗaure magin duniya, ya nuna maka cewa kana bisa mulki kada ka ciyar, ko kana ɗan kasuwa kada ka ciyar, ko kana kaza kada ka ciyar, kowane ne wanda ya ɗaure magindi, to yau je gurin shi ya fanshe ka. Wanda dukkan dumfara cikinsu sai ka ga ya kauce kai, ya bi nan honorable commissioner ya yi nan, speaker ya dona kai, shi ma yana can tashi ta ishe shi, ko wane ne shi ma tashi ta ishe shi, wane ne tashi ta ishe shi. Sai ka ce to bari in yi wajen babana da mamata, duk yadda bala'i ya kai uwata da ubana ba su guduna. Sai ka don faru uwa, ka don faru uba, sai ga kowannen su gudun kai kai. Allah ramadu, Allah ce maka muna da aya.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Wallahi sai mutum ya koma ya ce, ya Allah, duk duniya gaba ɗaya na haɗa da uwa da uba da ƙabila ta da ƙabilun da suka wuce da waɗanda za su, duk Allah na haɗa, a ɗan sassafta mini ya Allah. Allah ya ce ina. Uwa dai ka te kacin mata, uba kacin mai, kowane gudu yake ko yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Wallahi mutum zai kalli uwa, uwa ta kalle shi ta ji kamar ta kalli bakin kumarci. Haka ma zai kalli mahaifin shi, in ya hangi mahaifin shi zai ga kamar ya kalli wani irin bakin kumarci. Ba mai son ganin wani, ɗa bai son uba, uba bai son ɗa, masoyi bai son masoyi, ba wanda yake son wani, kowa tashi ta ishe shi, kowa tashi ta cika cike shi. Tunani yake ya za a yi ya tsira cikin wannan yinin. Ga rana tana kusa ga kawunan mutane, tana tafasan mutane, zufa yana zuba ga ƙasa, tun zufa na zuba ga ƙasa, tun ƙasa na cinyewa har ƙasa ta fara amaye zufan mutane. Bala'i ya kai bala'i, babu inda ɗan adam zai je. Ibnu Abid Duniya a littafin shi na Al-Mawsu'at ya zo da wani asari daga Umar Al-Faruq, ya ce wallahi Umar, idanun Umar sun yi wani layi na hawaye kamar layi hawayen barewa saboda yawan kuka. Kullum tuna yake yi, shin wai gobe kiyama idan ya je ya zai fuskanci Allah a matsayin na shugaba, an ba shi shugabancin al'umma, ya zai fuskanci Allah? Wannan shine kullum lissafin Umar. Don haka kuka yake ta yi, kuka yake ta yi, har layin kukan ma ya tabbatu kamar hawayen barewa. Ga ya yi layi ga kumatin shi haka, ga fuskar shi, saboda yawan kukan da yake. Umar Al-Faruq wanda faɗa aljanna ne to anan duniya ko yana cikin asabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Sa'an Umar yana cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna, amma kuma wannan bai ishe shi ba. Tunane yake ya zai haɗu da Allah. Don haka kullum abincin gidan Umar ya kwashe ya rabi.
Bara na babu misalin ɗaya daga cikin 'yan aljanna tun anan duniya, Usmanu bin Affan Zunnurain, lokacin da aka yi fari, lokacin Abubakar As-Siddiqul Akbar. Lokacin wa? Lokacin Abubakar As-Siddiqul Akbar. Ashe kun ga ko a wani lokaci Allah na iya jarabta al'umma da fari ko? Allah ba ruwa ne da wane ne shugaba. Mutane suka shiga cikin wahala, da nan suka yi kwamiti, aka samu shugaba, aka ce ya amiral mu'minina, as-sama'u lam tum, bata yi ruwan sama ba, bata zubo da ruwa ba, balle mu yi dafe-dafen, balle mu yi shuka har mu cimma abinci. Wal ardu lam tambut, kuma ƙasa bata tsiro da wani abinci ba. Wannan su fi shiddatin, sa'an nan mutane suna cikin tsanani. Don haka ka biɗo mana wata hanya. Da yake Abubakar As-Siddiq akbar ne, waliyin Allah, sai ce ku yi hankuri ku koma gida. Ya ce ku ƙara haƙuri. Ya ce wallahi zan roƙi Allah zuwa gobe da mareci abin nan da kuke ciki wallahi sai ya ƙare. Wannan musibar da kuke ciki zan roƙi Allah kuma Allah zai amsa. Domin akwai addu'o'i ga sunan da ake yi ko? Kuma Allah ya amsa. Don haka zan roƙi Allah kuma Allah zai amsa, kuma zuwa gobe da haka musiba ta ƙare. Don haka ku yi haƙuri. Zuwa gobe sai ga labari ya cin musu Usman bin Affan ya ɗauku kaya, ya ɗauka haja ta sayarwa daga ƙasar Sham, zai shigo da ita garin Madina. Da haka dukkanin wasu manyan 'yan kasuwa waɗanda suke gurin su zo su saye, idan sun saye su ninninka kuɗi ko, sa'annan su sayan ma al'umma da tsada. Mutane na ta wahala, mutane na ta wahala. Wayanda 'yan kasuwan suka taru suka zo ma Usman. Usman ya fito, me ke faruwa kuma? Ya ce wa mata sha'un, me kuke so kuma? Sai suka ce ai labari ne ya zo muna, an ce ka zo da kaya, kayan abinci kala-kala, raƙumi 100 kaza, menene abinci nau'i kala kaza, abinci wanda kuma gashi ana cikin wannan yanayin, shi na muka rugo mu zo mu sayi abincin da tsada. Su fa tunanin su kurum su sai abincin su kai su ɓoye, su riƙa fitarwa sannu-sannu suna sayar ma al'umma da tsada. Sai da na Usman ya ce to nawa kuka sayi? Suka ce mun sayi kaza. Ya ce ban sallama ba. Suka ce mun sayi kaza. Ya ce ban sallama ba. Mun sayi kaza. Ya ce ban sallama ba. Har suka kai cewa kai abin nan fa ya kai farashin da ba mai iya saye shi, ba wanda zai iya ɗora maka riba sama ga abin da muka saya. Ya ce wallahi akwai mai ɗora mai ribar. Ya ce akwai mai ɗora mai riba yana nan. Ne ne fa Alhaji wane, ne ne fa wane da wane, duk garin nan idan muka saya ba a saye ba, ba wanda zai iya ɗora maka riba. Ya ce wallahi akwai mai ɗora mai riba. Suka ce to wane ne zai ƙara maka wannan riba? Ya ce wallahi ni ku sani Allah ya riga ya ma ƙara mini ribar. Abinci zan kwashe in rabe matalakawa kyauta. Duk abin da yake na dirhami ɗaya Allah ya ce zai ba da dirhami 10. Kowane aiki na gari yana da linki 10 ko?
Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha.
Don haka duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki yana da 10 kwatankwace shi. Don haka wane ne zai iya lunka mini cikin ku sama ga yadda Allah zai lunka mini? Ya ce to ku sani, ya ce wallahi inni ashhadu, cewa lalle ni na shaida, kuma ashhadu Allah, Na shaidar da Allah anni qad ja'altu hadha ta'ama sadaqatan ala fuqara'il muslimin. Yace na sanya wannan abincin ya kasance sadaka ga talakawa na musulmi, a ji a rabe musu. Abdullahi da Abbas ya ce muka ji labari babba, irin wannan abinci raƙumi dubu kaza an ɗauko cike da abinci a rabe fi sabilillahi kurum. Wani ɗan adam ne zai iya wannan aikin? Suka kwana cikin mamaki. A wannan lokacin kuma manzon Allah ya yi wafati. Ɗa ba sai ce can cikin dare sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin dare, alhalin manzon Allah ya ci kwalliya, kwalliya irin wadda ban saba ganin manzon Allah na yi ba. Ya ci gashi sanye da wata jubba ta haske, kai jubba ka ta kaɗa ce ko roba ko? To shi wannan ta haske ce, yana sanye da takalmi na haske. Ya ce manzon Allah ya huskanto, ya ce ya Rasulallahi, na ga kana ta gaggawa, ina ka yi? Ya ce wallahi Allah ne ya gayyace ni in je ga wata mata can cikin matan aljanna, ya ɗaura aurenta da Usmanu bin Affan. To ka ji irin abin da aka so dukkanin shugaba da wani mai hali, irin waɗannan shawarwarin su ake bashi, ba faɗa mishi ake talakawa wasu na can kaji na ɗawafi ba. Irin wannan shawarar ita ake ba su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as-sadiqul masduq shi yake ba mu labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake karantar da mu, yake addu'a, ya ce ya Allah, duk wanda Allah ya jibinta ma wani al'amari na wannan al'ummar, yanzu yana shugabancin wani abu, kada ka ɗauka wani na cin na cewa shugaban ƙasa ya shiga uku ko ce gwamna ya shiga uku, shugaban 'yan kasuwa shi ma ya shiga uku, shugaban 'yan doya ya shiga uku, shugaban 'yan shinkafa ya shiga uku, shugaban 'yan manja ya shiga uku, shugaban 'yan shadda ya shiga uku, shugaban 'yan sun shiga uku. Sai watan Ramadana wai sannan ne bala'in suke tashi, abu ke ta ƙara farashi ko? Su ma waɗannan sun shiga uku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu, ya ce duk wanda Allah ya jibinta ma wani al'amari na wannan al'ummar ya tsananta musu, ya ce ya Allah kai ma ka tsananta mishi. Bibi rahama annabi, biye shi ake da duwar wasu ana jifa, ƙafafuwan annabi suna zubar da jini. Aka aiko mala'ikin duwar wasu ya zo ya faɗa ma annabi, Allah ya yi fushi da waɗannan mutanen, ga mala'ikin duwar watsu nan ya zo a ɗauki duwar watsun Makka da duwar watsun Ɗa'ifa a kwankwace su su mutu a huta da su ga baki ɗaya. Shi ma mala'ika Jibrilu da aka aiko da saƙon hasale yake, mala'ikin duwar watsun shi ma hasale yake, Allah ya hasala. Amma kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, ina roƙon kai musu haƙuri, ba su san ni manzon Allah ba ne.
بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Nan take mala'ika Jibril ya buɗe baki ya ce laƙad sadaƙar lazi sammaka ra'ufar rahima, Allahn da ya sanya maka suna ra'ufur rahimun ya yi gaskiya. Ku dubi haƙuri annabi, amma saboda taɓa talakawa a bar su da yunwa, a haɗa kai 'yan kasuwa su haɗa kai, gwamnatoci su haɗa kai, a cuci al'umma, a cuci talakawa. A haka annabi ya ce ya Allah, duk wanda ya tsananta ma wannan al'ummatawa, ya Allah gobe kiyama ka tsananta mishi. Kuma wallahi waɗannan talakawan da kake gani kamar ba kowa ba, Cikinsu akwai mazaizai waɗanda Allah ke so, waɗanda su yin sun tashi ba roƙon Allah suke ba, rantsuwa suke ma Allah su ce, ya Allah, mu rantse sai ka yi kaza, kuma wallahi Allah ya aikata abin da suka rantsi.